Aure kan aure kashi na 9. To shi kenan fa, yau ake yin ta kenan. Ana cikin hakan ko sojan ya dawo ya kawo ce bata ya ajiye gabanta tare da cewar gashi ranki shi daɗe. Bata tanka ba har ya fice, kuma bata ce komai ba. Bata tanka ba har ya fice. Bata da niyyar motsawa ne hakan yasa ya saci kallonta, sannan ya dake ya mai da hankalinsa kan abin da yake ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce duk sanda kika shirya in kika ci sai in kai ki wajen su, in kuma kika ki ci sai ki tattara ki koma inda kika fito. Babu yadda ta iya, haka ta tsiyayi ruwan zafi a kofi ba tare da ta sa madara ba, Lipton kawai ta sa siga ta dinga kurɓa wai dan kawai tana jin daɗin, ba dan tana jin daɗin sa ba, sai dai babu yadda za ta yi ne kawai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala ba tare da ya kalle ta ba ya latsa ƙararrawa. Sojan ya dawo ce maza a kwashi waɗannan kayan a yi gaba da su. Cikin rawar jiki ya tattara ya waje ce ka ce wa Sajan Bello ya yi maza ya je Gatrom ya ɗauko mini waɗannan 'yan fasa ƙaurin a kawo mini su. Oke sa. Da sauri ya fice yayin da Afnan ke nanata sunan da aka kira mahaifinta da mijinta da shi. Ba a fi minti 10 ba sai ga sojoji huɗu sun shigo da su a riƙe tamkar sun riƙo maguna. Afnan ta zabura ta miƙe daidai lokacin da gabanta ya mugun faɗuwa, ta riƙe mahaifinta tare da kallon shi waɗanda suka sun da mijinta wanda suka sha bugu suka fita daga hayyacinsu, fiskansu da jikinsu duk sun kumbura, sun yi luhu-luhu tamkar an kukkulle biredi. Ko ina na jikinsu ciwo ne, duk da wasu sun kame amma har yanzu ba su daina zub da jini ba. Dukansu kansu a doke suke saboda duk idanunsu ya kumbura. Afnan ta riƙe su tana wani irin kuka tare da kiran sunansu, Abba ya Adnan, waye ya muku wannan ɗanyen aikin haka? Na shiga uku. Kuka take sosai tamkar wacce aka kawo wa gawarwakinsu. Babu wadda ya iya magana daga cikinsu saboda azabar da suka sha. Janar ya miƙe ya tako zuwa inda suke cike da isa da takama, ya zagayo kafin ya dawo gefen Afnan ya duka ya ce ki ba su shawara, tuntuni na ce da su su amince akan tuhumar da nake musu, su sa hannu a kan takardar yarjejeniya, su rantse kana su ɗauki alkawarin ba za su ƙara safaran hodon Iblis tare da safaran ƙananan yara ba. Ni kuma na musu alkawari zan sake su. Afnan ta miƙe da sauri tare da cewar ba za su amince ba Janar, domin ai ba su ɗin ba wawaye ba ne da za su amince da laifin da ka ɗora musu wanda kake tuhumar su da shi. Kana nufin ka kashe su akan wannan hujjar kenan ko? To baka isa ba. Dafa kafaɗar mahaifinta ta ce kai haƙuri Abba, kar ku kuskura ku sa hannu duk rintsi da tsanani, ko da zai kashe ku ne, domin zai yi amfani da wannan ne don ya ɓata muku tarihi da suna. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na, ko da zan rasa raina ne, na ga na fidda ku daga wannan ƙangin. Babu abin da zai same ku Abba, yanzu sai na ga ƙwato muku haƙƙinku, na ƙwato ku daga hannun wannan azzalumin, kuma sai na ƙwato muku haƙƙinku insha Allahu. Ta riƙe hannun mijinta wadda suke ta zub da jini, ta girgiza kai ta ce ina son ka mijina, wadda ya same ka, ina son ka mijina, abin da ya same ka ba zai sa na rabu da kai ko na ci amanar ka ba, dan da a ce babu masifa a rayuwar ɗan adam da a soyayya ba ta yi rana ba. Sai masifa ta faru da kai ne zaka san masoyinka da kuma maƙiyinka, ta nan kaɗai ake iya samun kuma alfanun soyayya na haƙiƙa. Don haka wannan shine lokacin da ya kamata in kasance da kai, yafi kowane lokaci dacewa da na kasance da kai. Ba zan taɓa gudunka ba, ba zan taɓa cutar da aurenka ba, ba zan illata rayuwar masoyana ba. Janar da ke tsaye zuciyarsa na wani irin suya da ƙuna, ya daka wa sojojin nan tsawa, jikinsu na rawa suka kwashe su suka yi gaba da su. Ya koma ya zauna sai huci yake tamkar wanda ya sha wani uban gudu. Afnan ta share hawayenta ta zauna kan kujerar da ta zauna ɗazu. Cikin sarƙewar murya ta ce me yasa baka tura wannan kes ɗin zuwa kotu ba? Tamkar ba zai amsa ba, can kuma ko mai tuna ne ce oho. Ya dube ta ce saboda kes ɗin nan ni ya shafa, ba buƙata ta ce in tura su kotu ba, dole sai sun amsa laifinsu a nan sannan zan kai su kotu da hannuna a yanke musu hukuncin da ya dace da su. To amma me yasa kake abin ka babu yan jarida a ciki? Bare kuma a san da labarin, balle ya kai kan 'yan siyasa zuwa ga shugaban ƙasa, saboda idan hakan ta faru a yanzu babu hujjoji, babu ƙwararan hujjojin da zan kare kaina, ni zan kwana a ciki. Shi yasa na bari zuwa lokacin da zan kammala haɗa hujjojina da za su zama min makamin yaƙin nawa. Girgiza kai ta ce da kyau. Daga nan ta miƙe ba tare da ta mai sallama ba ta bar ofishinsa. Zuciyarta ya gama narkewa da lamarin, domin haka kai tsaye headquarter 'yan sanda na garin Abuja ta nufa. Ba ta samu matsala wajen ganin IG ba, kasancewar Sunan mahaifinta da karatun da ta karanta. A ƙasaitaccen ofis ne, tsaruwarsa ma ya wuce a ce masa ofis. Ɗan sanda ɗaya ne mata jagora zuwa cikin tangamemen ofis ɗin. Kallo kallo kawai take yi, zuciyarta ya gama tsinkewa ganin yadda ofishin aikin 'yan sanda yake. Sannan ta wuce ciki. Kujeran alfarma ne, tun daga jikinta har muryar ta rawa suke wajen faɗan "Sadi." Fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "La Afnan, ke ce? Bismillah, zauna mana." Babu musu ta zauna tare da faɗin, "Na yi farin cikin ganin ki akan wannan mukami na aikin 'yan sanda na ƙasa. Matsala matsala ce da ni, don Allah ki taimaka min Sadi." "Faɗi abin da kike buƙata Afnan, in dai har bai fi ƙarfi na ba, insha Allahu zan taimaka miki." Nan ta zauna ta labarta mata abin da ke faruwa daga farko har zuwa ƙarshe da take mata magana. Sadi abin nema ya samu, zuciyarta ta motsa. Tun da dai dama a wancan lokacin ta yi ɗawainiya da sansa, don haka ta yi alkawarin za ta taimaka wa masoyinta da ƙarfinta da basiranta da aljihunta da aikinta. Nan ta tambayi Afnan tare da cewar shugaban ƙasa bai san da maganar ba kenan. Tabbas bai san da maganar ba. Ta juya akan kujerar da take zaune, kanta na kallon sama kafin ta tashi tamkar wacce aka zabura. Ɗauko takarda da biro ta yi ta rubuta leta zuwa ofishin shugaban ƙasa. Take kuwa ta tura. Tana turawa kuwa saƙo ya shiga. "Hakan zai iya zama mana kuskure idan har kika bar wurin nan, don haka zaki zauna a nan. Za mu shigar da ƙara kotu, zan ɗauke ki zuwa gidana." Rayuwa ta zama wa Afnan da sauyi ta ko'ina, jinta take tamkar marainiya wacce ta rasa uwa da uba da dangi baki ɗaya. Don haka Sadi ta dage wajen lallashin ƙawar tata, ta ɗauke mata hankali da labaran duniya ko za ta saki jiki, amma abin ya gagara. Damuwar da Afnan take ciki ya wuce na hira ko wani a kawar da ita. Bacci kansa sai yayi da gaske yake iya nasarar ɗauke ta. Daga wanka ta fito ɗaure da tawul, tana tsane ruwan da ke kanta. Kai zaka ce wata ƙaramar yarinya ce, sai waƙa take na turanci, tana waƙa tana rawa har ta iso kan kujeran da ke gaban madubi ta zauna. Nutsuwa ta tana kwalliya a fuskanta, zaka ce wata jaririya ce. Bayan ta gama ne ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kayanta na 'yan sanda ta haɗe a cikinsu kamar dan ita aka yi kayan nan. Ta ɗauki baƙin takalminta gami da hula na 'yan sanda. Sadi kenan, iyayen iya kwalliya, wato kyan da ta yi ma hakan ya isa ma a ce mata daban ne. Ta buɗe, aka buɗe wata ƙofa wadda ta tinƙara, sai da ba dai masu jiki ne za su wuce ba, gashi ta dama ba ramammiya ba kuma ba mai jiki ba. Tana zaune a ofishinta domin yau ayyuka sun mata sauƙi, don haka take komai nata cikin nutsuwa sannu a hankali. Tana nazarin fayil ɗin nan da kes ɗin da ke gabanta wadda ake so ta sa hannu a ciki. Ji sai an buɗo ofishinta ba tare da an nemi izini ba. Ta ɗago kai domin ganin waye. Cike da mamaki ta ga ya tsaya suna fuskantar juna. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke ƙaramar karuwa, wato ni za ki sa shugaban ƙasa ya sa na sake mutanen da nake tuhuma ko? To ina so ki sani, in kika ce za ki shigo harkata za ki sha wuya. Ki iya rayuwarki, don zan sa a kore ki a wannan ɗan akurkin ofishin da kike takama da shi yanzu nan. Kin san waye ne kuwa?" Sadi ta tashi daga kujeranta ta yi tattaki zuwa gabansa, ta zura hannunta cikin aljihunta tana kallonsa cikin baƙin gilashinta. "Na san kuwa kai waye, kai ba kowa ba ne face ɗan ta'adda mai kashe mutane. Dubi yadda ka shigo mini ofishina sai ka ce wani kare." Cikin ƙunan zuciya ya ɗaga hannu zai zabga mata mari, ko mai ya tuna kuma sai ya dunƙule hannunsa yana mai sauƙewa haɗi da huci. Wata irin dariya ta yi haɗi da shafa hannayenta kafin kuma lokaci guda ta ɗaure fuskanta. Sai ka ce ba ita ce take dariya yanzu ba. Nuna shi ta yi da ɗan yatsa tare da cewar, "Kayi kaɗan ka sa a kore ni a wannan ofishin. Ni Sadi na yi alkawari sai na kawo ƙarshen ta'addancinka, domin kuwa dama ƙasa tana sane da kai, ƙyale ka kawai ta yi, ka yi yadda kake so." Ya girgiza kai ya ce, "Lallai yarinya ke ba komai ba ce a wajen Janar. To ki sani kotun naka baki kai ba in dai a wajen Janar ne, kuma na rantse miki goshinki sai ya riga rana faɗuwa." Bai saurari abin da za ta ce bai fice a zafafe ya barta tana murmushi, ita kaɗai ta san fassararsa. Bayan Sadi ta tura kes ɗin nan zuwa babban kotun ƙasa na garin Abuja, komai ya kammala. Ranar Monday, ranar da za a shiga kotu domin sauraron shari'a kenan, inda Sadi da kanta ta je ta amshi Adnan da Abban Afnan aka wuce da su asibiti. Sai dai shi Adnan a sume aka kai shi Asibiti bai san inda kansa yake ba, don haka ba a barin kowa ya je wajensa banda likitoci, yayin da suka dukufa wajen ba su taimakon gaggawa. Yau ranar Monday, ranar da za a zauna a kotu, don haka tun da safe Afnan da Sadi suka gama kammala komai da komai. Afnan ne ta fito cikin kayan lauyoyinta, yayin da ita kuma Sadi cikin kayan 'yan sanda, sanye take da kayan lauyoyi da hularta gami da wani baƙin gilashi, inda ita kuma Sadi ta hau baƙin gilashin ta wuluk kalar kayan nan nata. 'Yan mata, sannunku. Kamar kullum, kotu ta kasance cike da manyan mutane, inda 'yan sanda da kuma sojoji suke tsare da ko'ina domin gudanar da tsaro. Afnan ita ce ta kasance lauyar da ke kare mahaifinta da kuma mijinta, da ita da wani lauya mai suna Nasir Adam. Bayan mai gabatar da ƙara ya tashi ya gabatar da ƙaran da za a gudanar a yau dai, inda barista Hafsat Aliyu Musawa, wato Afnan kenan, ta miƙe ta gabatar da kanta gaban kotu. Lauyan da suke tare shi ma ya tashi gabatar da kansa matsayinsa na lauyan kasuwa wadda ke kare tsohon minista Aliyu Musawa da kuma ɗan uwansa Adnan Musawa. Bayan ya zauna ne barista Hilal Al'amin ya tashi gabatar da kansa matsayin lauyan da ke kare wadda ake ƙara, wato Janar Abdullahi Aminu Abba. Bayan kowa ya zauna ne Afnan ta miƙe ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so a bani daman ganin Janar Abdullahi Aminu Abba." Kotu ta ce, "An baki dama." Ta ƙarisa inda janar yake tsaye, tana isa gabansa ta tsaya, suka yi wa juna kallon kallon mai cike da ma'anoni da dama. Shin bai yi tunanin ganinta ba ne, ko yana mamakin ganinta cikin kayan lauyoyi ne? Oho, ni ma ban sani ba. Barista Afnan ta kalli tsakiyar idonsa ta ce, "Mai girma janar, ana tuhumar ka akan kulla wani abu wadda ba gaskiya ba ne akan mai girma tsohon minista Aliyu Musawa. Menene tabbacinka akan yana safarar koken da ƙananan yara?" Janar cike da dakewa ya ce, "Hannu dumu-dumu muka kama shi da shi yayin da muke checking na jirgin da ya taso daga Amerika wadda ya sauka a gida Najeriya. Mun kama shi da koken inda muka ɗauke shi hoto, sannan muka wuce da shi domin ƙara bincike." Afnan ta dube shi ta ce, "Dama kuna checking a wajen ne ko kuwa a ranar kuka soma? Tunda dai na ga akwai jami'an tsaron da suke kula da filayen jiragen sama waɗanda aikin su kenan." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ina da hurumin abin da nake so duk sanda na so na je na tsananta bincike a duk wajen da nake zargi." "To kenan ka fara zargin wasu ne shi yasa ka isa filin jirgin, ko kuma yaya?" "Tabbas, bincike ne ya nuna mana cewa ana safarar koken ta jiragen sama." "To wato kenan duk binciken da aka saka na'urori da jami'an tsaro domin su yi bincike ya zama hoti ho kenan? Hakan kake so ka ce? Tunda har ake tafiya da hodar koken daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Kin san mutum zai daɗe yana yin abinsa a ɓoye, inda wani zai dinga bashi dama da sa'a, daga sanda dubunsa suka cika kuma sai ki ga Allah ya tona asirinsa." Murmushi Afnan ta juya ta kalli alƙali ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, wannan ba hujjar da za ta sa mu yarda da ita cewar Janar Aminu ya yi abin da ya kamata ba, domin kuwa tsananin kula da tuhumar da yake filin jirgin sama na Amerika ya fi na nan Najeriya. Babu yadda za a yi haka. Sannan wani zargi ne yake da shi da ya kai shi filin jirgin sama bincike wadda bai taɓa zuwa ba tun da yake aiki har sai yanzu? In dai har shugaban ƙasa ne zai yi tafiya, to shi ne zai je. In ba shugaban ƙasa ne zai yi tafiya ba, baya zuwa sai ko shi. Sannan girman janar ya wuce da kansa ya je bincike a filin jirgi, sai dai ya sa wasu su yi. Kenan hakan na nuni akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa kenan wadda ake yi wa mai girma tsohon minista don kawai a muzanta shi a matsayinsa na ɗan siyasa. Sannan janar ya ɓoye tsohon minista a wani waje na daban ba tare da hukumar 'yan sanda ko kotu ta sani ba, kuma 'yan jarida ba su sani ba bare su samu labari. Tsawon kwanaki 14 an ɓoye su ana gana musu azaba, sai da hukumar 'yan sanda suka gano da kansu suka tura wa shugaban ƙasa leta akan abin da ke faruwa, sannan ya sa aka sake su. A halin yanzu haka, ya mai shari'a, suna asibiti domin ba su taimakon gaggawa wadda ba tare da ya san inda kansu ma yake ba a yanzu haka. Da wannan hujjoji nake so kotu ta dubi halayyar tsohon minista tun farkon tasowarsa. Bincike ya nuna mana cewar mutum ne mai gaskiya da riƙon amana da dattako. Tun da yake kan mukaminsa ba a taɓa samunsa da wani laifi wanda ya saɓa wa doka ba.
Shiru ta haɗi da girmamawa ta rankwafa ta ce, "Na gode ya mai shari'a," ta koma ta zauna. Alƙali ya yi rubuce-rubucensa kafin ya ɗago ya fara faɗar, lauyan wanda ake ƙara yana da abin da zai ce? Ya miƙe ya gaishe da kotu, sannan ya fara da hujjojin da barista Afnan ta bayar ba abin kamawa ba ne, domin kuwa kamar wata tatsuniya ce ta shirya. Ina roƙon kotu da ta sa a kawo mutane biyun da ake zargi domin na musu tambayoyi. Alƙali ya ce, IG Sadiya Muhammad Mai Nasara, muna buƙatar a kawo mana marasa lafiyan da ake tuhuma, ko da a cikin keken marasa lafiya ne, daga nan zuwa ranar 8 ga wannan wata da kotu za ta sake zama. Daga nan kotu ta watse. Zama ne da ya halicci manyan mutane da 'yan jaridu, don haka lokacin da aka tashi 'yan jarida suka yo kansu domin su ji ta bakin Janar da kuma barista Afnan tare da IG sun don su samu abin da za su rubuta domin ɗauke hankalin jama'a da shi. Sai da suka yi da gaske sannan suka kuɓuta daga tambayoyin 'yan jarida, inda suka faɗa mota. Direba ne ya ja su, sauran motocin 'yan sanda ne suka rufa musu baya. Jiniya ne ke tashi tamkar za su tashi sama. Sadi ta dubi Afnan ta ce, "Za ki zauna a mota yanzu na je gidana na ɗauko masa fasfot ɗinmu, domin dama na riga da na sama mana biza, za mu je Libya a yanzu, don a yanzu rayuwarmu na cikin hatsari. Sannan daga nan za mu ɗauki mota na marasa lafiya wadda za mu wuce da su ɓoyayyen asibiti wadda ba kowa ya san da haka ba, su ma za a iya zuwa a yi musu illa. Ba na so kowa ya san da haka, ko da a cikin jami'ai na ne. Hakan yasa zan tafi da kaina. Minti 30 zai iya kai ne ya dawo da ni." Ta buɗe mota ta fice. Zuciyar Afnan ya gama tsinkewa da lamarin nan. Satin su guda a Libya suka yi, inda Sadi ta sama musu wani ƙwararren lauya daga can, ana ce masa barista Sheldo, lauyan kasuwa ne. Ana gobe za a koma kotu suka diro Najeriya. Su ma ba su wuce gidan Sadi ba, wani wuri daban tsadadden hotel suka je suka zauna, inda Sadi ta tafi a sace ta je ta dubo marasa lafiya, wato abban nan, abban Afnan ya samu sauƙi ba laifi, duk da dai an daddaure shi daga inda ya samu raunuka da karaya, duk da dai baya iya yin komai a halin da ake ciki, amma dai ya samu sauƙi babu laifi, tunda har yana iya magana. Idan aka bashi abinci yana ci babu laifi. Kamanninsa sun fara dawowa, inda Adnan ne har yanzu bai farfado daga suman da ya ba tamkar wancan lokaci. Kowa ya hallara a kotu. Barista Ashir Shehu ya miƙe ya nemi izini daga wurin alkali, ya nufi inda Aliyu ke kwance cikin keken asibiti, ya ce, "Ranka shi daɗe, tsohon minista Aliyu Musawa, za ka iya faɗa wa kotu shekarunka da aikin da kake a yanzu?" Ya nisa ce, "Sunana Aliyu Musawa, ina da shekara 52, na yi karatu na firamare zuwa secondary school a Kano. Na tafi Jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK, na kammala digiri na. Mahaifin matata Alhaji Muftahu babban ɗan kasuwa ne, shi ya taimaka min wajen kammala karatuna. Tare da shi ina matsayin yaronsa har ya sama mini aiki a banki a matsayin manaja. Ya bani auren yarsa. Daga baya na ajiye aikin da kaina, ba wani ne ya sa ni ba, inda na shiga harkan siyasa." Barista Shehu ya ce, "To me ya baka sha'awar shiga harkar safarar koken?" Barista Sheldo ya miƙe da sauri tare da cewa, "Ya mai girma mai shari'a, ya kamata barista Shehu ya iya bakinsa, domin kuwa shi mai tuhuma ne ba mai yanke hukunci ba." Alƙali ya dubi barista ya ce, "Ka kiyaye." Ya waiga tare da cewar, "Na gode ya mai shari'a." Sannan ya canza tambayarsa da faɗa, "Lokacin da aka kama ka, an ɗauki hotonka da akwatunan hodar koken, za ka iya cewa wani abu a kai ko kuma ba kai ba ne?" Ya girgiza kai cike da takaici sannan ya ce, "Wannan ba gaskiya ba ne. Na zo Abuja domin ganawa da shugaban ƙasa ne da misalin ƙarfe 12 na dare, jirgin ƙarfe 4 na biyo zuwa garin Kano. Sai kawai na ga ana bincike. Ban damu ba saboda bana tare da mugun abu ko kuma rashin gaskiya. Me zai faru? Na ga an doso ni da wata ƙaramar jaka, wai cewa tawa ce. Gashi jakar ɗin, wai tawa ce, tana ɗauke da hodar koken da bindigu guda biyu a ciki. To ban san da wannan jaka ba, hasali ma ni tawa jaka ƙarama ce, bata kai wannan ba wacce suka kawo, wai a cewar su tawa ce. Amma za a iya zuwa a yi bincike na ma'aikatan filin jirgin da waɗanda suka yi bincike ni kamin na shiga jirgin, da duk abin da ake buƙata, akwai shaidun da ake buƙata a wajen za a samu. Amma ni ba mai ha'intar ƙasa ba ne, ba na cutar ƙasata, ba na tare da macuta." Lauyan ya ce, "Gashi kuwa kamanninka kamar wani na Allah, amma lokaci guda aka kama ka da farautar ƙananan yara. Gashi ka aikata aure kan aure, ka ɗaura wa ‘yarka aure da amininka, kuma ka koma ka ba ma abokin hulɗarka.
Wai da ɗanka, ka koma ka ba ma abokin hulɗarka. Ko kaɗan wannan makircin matata ce, amma dai da baki na ban furta wa Janar cewa na bashi ‘yata ba. Hasali ma ni ban san yana zuwa ba, sai daga baya take faɗa mini. Na takawa abin birki, amma da yake zuciyarta a ƙeƙashe take babu Allah, ta ce hakan ba zai yiwu ba. Ta ƙi sauraro na. Barista ce, kenan kana nufin ba da yawunka aka ɗaura aurenta ba kenan, shi yasa ka koma ka sake ɗaura aure wadda kake so? Ko kaɗan, na tura yara na wurin dangina inda za su je. Mahaifina ya ce me za a jira? Washe gari aka ɗaura musu aure ranar Laraba, aka yi walima Alhamis, inda daga nan na wuce Kano, zan wuce Abuja, wadda daga nan ne wannan al'amari ya ritsa da ni. Lauya ce, to na gode, ya koma zauna. Barista Sheldo ya taso cike da ƙasaita irin ta manyan lauyoyi ƙwararru, ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so a kawo mini Hajiya Nafi, matar tsohon minista, domin na yi mata wasu 'yan tambayoyi. Alƙali ya ce, idan Hajiya Nafi tana tare da mu, kotu na buƙatar ta yanzu yanzun nan. Dafe ƙirji ta ce, na shiga uku, menene nawa a wannan shari'ar? Jin shiru ne alƙali ya ƙara magana ya ce, shin Hajiya Nafi bata nan ne? Wai shin Hajiya Nafi bata nan ne? Ita tana cikin, idan tana cikin nan ta fito, idan kuma kika ki fitowa to lallai fushin kotu za ta tabbata a kanki. Babu inda baya rawa a jikinta, hatta yawun bakinta rawa yake. Me ke shirin faruwa ne? Wai me take tsoro ne kam dai? Ko yaya dai? Ko tana tunani asirinta zai tono ne? Ni ma dai ban san yadda zai kasance ba. Jiki na rawa, da ƙyar ta iya ƙarisowa wajen da ake tsayuwa, inda barista ce, menene sunanki da matsayinki a wajen Alhaji Aliyu Musawa? Ce, sunana Hajiya Nafisa Muftahu Aliyu, yaro na ne wadda yake yaron mahaifina ne ta fannin kasuwanci. Barista ya ce, za ki iya gaya mana zaman da kuka yi da shi na shekarun da suka wuce? Ne tun aure na da Aliyu na riga da na fahimci ba mai gaskiya ba ne, ko kusa babu tsoron Allah a idanunsa. Sau da dama na sha kama shi da laifuka marasa kyau, amma dai nakan rufa masa asiri saboda matsayinsa na mijina. Na lura da safaran mutanen da yake, domin da dama yakan shigo mini da ƙananan yara gida ya ce mini wai gidan marayu zai kai su. Daga nan bana ƙara jin labarinsu. Lamarin mai gidana ya yi tsamari yadda har ya ba da auren ‘yata ga Janar Aminu, hakan akan ya rufa masa asiri na kamun da ya masa, shi kuma ya amince domin ‘yar tasa yake da burin mallakar duk wani ɗa namiji ne. Don haka ne sai ya ɓoye ya ci gaba da nasa binciken a ɓoye ba tare da ya bari mijin nawa ya san zagon ƙasan da Janar yake masa ba, inda ya sa ya tura yaransa ƙauye aka ɗaura musu aure kan aure kenan. Bayan hakan ne ya tafi Abuja, yana sauka aka kama shi da hodar Iblis wato koken. Barista ya ce, to amma ta ina da kika san waɗannan bayan kina faɗa ne kamar a gabanki aka yi? Tabbas wasu akan idona aka yi, wasu kuma ba akan idona ba. Za ki iya faɗa mana su waye da waye, me da me aka yi akan idonki ba da aure tsakanin dangin uwa da na uba? Ta ce, na uba idan suna raye. To yanzu za ki iya faɗa mini waɗanda suka zama waliyan ƴarki? Ta ce, abokin mijin nawa su ne suka zama waliyan ƴar nawa, domin ko mijina Aliyu bai ɗauki iyayensa a bakin komai ba saboda su talakawa ne. Lauya ya ce, to na gode Hajiya. Ta ce, ni ke da godiya. Ta koma mazauninta. Lauya ya juya yana kallon alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta ƙara mana lokaci domin gudanar da bincike. Na gode ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya gama rubuce-rubucensa da zai yi, ya ɗago yana faɗar, kotu ta ɗaga wannan zama zuwa 19 ga wannan wata. Sannan kowa ya miƙe. 'Yan jarida kamar jira suke suka yayyabe Afnan suna faɗan, yanzu ranki shi daɗe, menene makomar auren nan naki? Ta ce, wace makoma kuwa bayan an ɗaura min aure na, ina tare da mijina da aka ɗaura min aure da shi. Wani ɗan jarida ya katse ta da cewar, ranki shi daɗe, kina son sa koko kin yi la'akari da wadda aka fara ɗaura muku auren da shi ne yasa kike zaune da shi? Ta ce, duka biyu na yi la'akari da su, da wadda aka fara ɗaura min da wadda kuma nake so ɗin, shi yasa. Wani shi ma ya jefo mata tambayar da ya taso mata da ciwon kai. Hajiya, da alama dai zuciyarki ta yi zurfi akan son ɗan uwan nan naki da har kike tunanin da shi aka fara ɗaura muku aure ko? Alhali Janar shine mutumin da aka fara ɗaura miki aure da shi, ko kina nufin ki ce ba gaskiya ba ne? Ta hasala, don haka cike da ɓacin rai Afnan ta ce, ka yi tambaya kuma ka ba wa kanka amsa.
Sai ka yi tunani akan tambayar taka. Ta wuce cikin ɓacin rai. Ɗaya daga cikin su ya ce, bai kamata ki hasala ba hajiya akan waɗannan 'yar tambayan da aka yi miki, in dai har da ƙamshin gaskiya a ciki. Bata saurare shi ba, ta yi gaba abinta. Haka yasa suka tare mahaifinta wadda aka turo cikin keken asibiti, sai kokowar yi masa tambaya suke. Yawwa yallaɓai, me zaka ce game da zargin da ake maka na safarar 'ya'yan al'umma da hodar Iblis? Alhaji Aliyu ya yi murmushi tare da girgiza kai ya ce, duk sharri ne kawai na maƙiya. Wani ɗan jarida ce, to amma yallaɓai, ta yaya mai girma janar ya zamo maƙiyinka? Cikin zafin rai Afnan ta ƙariso tare da faɗan, ta inda marasa tausayi suka tsare mara lafiya suke masa tambaya. Sai ka ce ba ku da tausayi ko imani, sai ku dubi halin da bawan Allah yake ciki, bai cancanci ku tsare shi da tambayoyi irin wannan a halin da yake ciki ba. Ta dubi malaman asibitin da suke tura shi ta ce, sai kuma sai ku biye musu ko ku tura shi mu tafi. Wani ɗan jarida ya ce, duk da dai kauce kaucen da duk kauce kaucen akuya dai akuya akuya ce uwarta. Maganar da ta daki zuciyarta kenan, bata nuna masa ba, domin ko ta kagara da su bar wajen. Za mu ga kuma iyaka iyaka ba dai nan da kwanaki 10 ba ne kawai. Ba su ƙara kula su ba, suka yi gaba abinsu. Da yamma Afnan tana cikin asibiti, sai a yanzu take sanar da inna da malam halin da ake ciki. Hankalinsu ya tashi, domin ko dama tun da aka tafi da Adnan cikin tashin hankali suke. Dama ko da abubuwan da ake da hukumomin 'yan sanda har zuwa headquarter sai da suka je babu labari. A halin yanzu da Afnan ta faɗa musu inda Aliyu yake, sai da babu lafiya, haka yasa suka shiga tashin hankali mara misaltuwa. Sannan suka faɗa mata gobe suna nan isowa. Inda Afnan ta yi zuciyarta ta yi kunci, ita kaɗai ta zauna ta yi tagumi, babu abin da take tunani sai rayuwarta na baya, rayuwar da ta yi da farin ciki da walwala. A halin yanzu ita ce duniya ta juya mata baya haka. A halin yanzu haka so take ta ga halin da mijinta yake ciki. Gashi Sadi ta ce an fidda shi waje, a wani hali yake ciki oho. Inda ta shigo asibiti tana cikin kayanta na 'yan sanda, wasu 'yan sanda na take mata baya, hannunta riƙe da ƙaramar bindiga. Ta miƙe da jin daɗin ganinta, sannan suka koma suka zauna. Ta ce, kamar kin san cikin tunaninki nake yanzu haka Sadi. Tunanin mai gidana ya hana ni samun nutsuwa. Burina na je na gan shi, na ga halin da yake ciki. Ta yi dariya gami da dafa kafaɗarta ta ce, sorry ƙawata, na san yadda kike ji yanzu, dole kaɗaici zai dame ki. Insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Likitan da ke duba shi ya sanar da ni cewa ya farfaɗo, matsala ɗaya ne, ya yi losing na memorinsa baki ɗaya, ya rasa komai nashi, ya rasa contact ɗin da ke kwakwalwarsa, sai dai ba komai, zai daidaita ba da jima ba. Wani bakin gilashin da ke fuskanta ta cire, wasu matsiyatan kaya ne ta ciro, wasu ‘yar yololon gele, tana tafiya tana tauna cingam ta iso asibiti. Escort ɗinta na take mata baya, sai muzurai suke. Gaban Afnan ya faɗi, bata san yau da me ta zo mata ba. Ta ƙariso gabanta tana ƙare mata kallo. Idan ka gansu za ka rantse da Allah ba uwa da ‘ya ba ne, cewa za ka yi ƙawaye ne ko kuma iya da ƙanwa. Dan nafi jikinta girkakken jiki ne, ba za ka taɓa cewa ta ajiye yaro ɗan shekara 5 ba. Ta ja murmushin mugunta tare da ƙarewa Afnan kallo ta ce, yarinya, kin guji arziki kin faɗa wa tsiya. Na saka ki a cikin daula, kin fito kin faɗa wa tsiya. Kin yi kuskure da har kika guje kika bi ubanki wadda a yanzu yake tafin hannuna. Idan na so ya rayu, in kuma na so na juya kambu, a halin yanzu zai bar duniya. Ina mai tabbatar miki da kin yi zaɓen tumun dare, kuma da sannu za ki tabbatar da ruwa, za ki tabbatar da hakan, don daga ke har mahaifinki sai ruwa, ruwan da za ku kurɓa ya gagare ku. Ba dai da ni za ku ja ba, duk wanda ya ja da ni to shi zai sha wuya. Kuma na rantse miki sai kin ɗauka ba ni ce mahaifiyarki ba, domin ƙiyayyar da zan nuna wa babban maƙiyina irin ta zan nuna miki. Kuma a bainar jama'a na yi rantsuwa, duk wanda ya nemi rushe duniya ta to tabbas sai na rushe tasa. Kuma na rantse miki ni ke. Ta murza 'yan yatsunta suka yi ƙara, ta ce, kukan kurciya jawabi ne, sai mai hankali ke ganewa. Ta fice tana musu dariyar mugunta, inda escort ɗin nan nata suka rufa mata baya. Afnan ta sulale ta zauna a ƙasa tana hawaye, hawaye na bin wani. Anya ko momin nan ita ta haife ta? Ita ce mahaifiyarta wacce ta ɗauki cikinta tsawon wata 9 ta sha wahalar naƙuda? Ta daɗe tana zargin wannan a zuciyarta, ba ta da mai bata amsar wannan tambaya. Lallai kan akwai matsala. Duk abin da ke faruwa kuma a kunnen Aliyu wadda ke kwance yana jin su.
Ya kira sunanta cikin sassanyen murya, ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki rungumi ƙaddara, haka Allah ya ɗora miki. Za ki ci ribar rayuwa ko bayan raina, kar ki canza halayyarki. To masha Allah. Duka duka a nan zan huta a cikin wannan littafi mai take Auren Aure kan Aure kashi na 9. Mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.